Ni a ido na abin ya faru, zan gaya muku shi a matsayin labari don ya zama izina. Wata rana a wata jiha daga cikin jihohin Najeriya, tsaka da watan azumi, mun je tafsirin azumi. Mun taso daga wajen tafsiri, muna tafiya a mota, sai muka zo daidai wata danja. Irin danja dai da kuka sani inda ake bada hannu na motoci ko? Sai ga wata mata almajira da ta zo, wanda muke tafiya da shi a mota, sai daga sun yi magana, sun gaisa, alamar kamar an san juna. Za mu wuce a mota, sai ta fashe da kuka. To ai kun ga dole ni a matsayina na bako wani abu zai shiga raina. Muna wucewa sai nake cewa, "Ah, wannan me ya haɗa ka da ita kuma? Ya za ku rabu? Naga ta kama kuka, kuma almajira ka ɗauko kuɗi ka bata." Sai ce, "Malam, ai wannan matar da kake gani akwai labari a kanta." Sai na ce, "To menene labari?" Ya ce, "Mun yi zaman gidan haya ne da ita da mijinta." A gurguje in taƙaice mana labarin, ya ce mijinta mutumin kirki ne mai rufin asiri. Mijinta ba wai ita ta ci nama ba, har mu makota duk shi yake sai mana nama. Ba dai ƙarshen jin daɗi ba kenan a ce nama ma ya ishe ka, ya ci nama har ya ture. Ya ce to mijinta duk mu makota ma shi yake ba mu nama. Ya ce to amma matar ba ta da kirki sama da duk yadda kake tsammani. Ya ce idan ta tashi bala'i da mijinta, irin matan nan ne da ba su da harshe. Yanzu idan tana da magana da mijinta, ko ɗanta wanda ya balaga, bai kamata ta yi masa irin wannan magana ba. Ta rinka terere, duk makota ana ji tana cin mutuncinsa, bai taɓa tanka mata ba. Ya ce duk mu maƙotansa wallahi kunyarsa muke ji, ba ma iya haɗa ido da shi, saboda in ta masa irin wannan tijara ba ma iya haɗa ido da shi in gari ya waye. Ya ce to wata rana bayan an yi sallah asuba, ta kwana ta ne masa balbalin bala'i, mun zo masallaci duk muna ɗan nan nokewa muna jin kunya, ya fahimta, sai ya sha kaina ya tare ni. Sai ce, "Wani, na san baka jin daɗin abin da yake faruwa a gidana ko?" Ya ce ina ta gwaggocewa, ba na son ma in nuna masa ai na ji. Sai ce, "Ka yi haƙuri, ku yi haƙuri. Wancan abin da yasa nake tausayinta, nake riƙe ta da amana, ubanta ne ya yi min halacci. Shi mahauci ne. To ya je za a yi lokacin da ya nemi aure ba ita yake so ba, ƴan maƙociyarsu ya nema aure. Yayi duk abin da ya kamata ya sha tara na arziki. An tari ranar ɗaurin aure, sai da za a ɗaura auren baban yarinyar ya ji wai mahauci ne, ya fito masa da kayansa ya ce su ba za su ba mahauci ba. To shi kuma baban ita wannan matar yana wajen, sai ya ga rashin mutuncin da aka yi bai dace ba, sai ya zo ya tari angon ya ce, "Wani, na ga abin da aka yi maka ba a kyauta maka ba." Ya ce, "In ba za ka damu ba, ni ina da yarinya amma ba budurwa ba ce, bazawara ce, amma ba ta taɓa haihuwa ba. In ka yadda ko shiga gida ba zan yi in gaya wa uwarta ba, a ɗaura aure kada bakin ka su watse." Ya ce wallahi ni ma ban ganta ba, ina hawaye na cewa uban na yadda a ɗaura aure. Ya ce sai aka ɗaura auren. To ita ce take min wannan rashin mutuncin. Ya ce ni kuma ko me za ta yi min a duniya, saboda wancan halaccin da ubanta ya min, ba zan taɓa rabuwa da ita ba. To ba a nan gizon yake sakarsa ba, Allah zai kama ta, domin halaccin ubanta daban, halinta daban. To ana tsaka da haka, ashe mijin saura kaɗan ya mutu bata sani ba. Ba cuta ba komai. Wata rana ya yi sallah asuba ya dawo, irin baccin nan da ake komawa bayan sallah asuba, baccin da bai tashi ba kenan ya mutu. Tun da ya mutu ta shiga bala'in rayuwa. Dan a lokacin shi mai bani labari ya ce kaga tun daga mutuwar wannan mijin nata yau ta yi aure tara, har yanzu ƙarshe auren bai zauna ba, ƙarshe a almajira a danja ta ƙare. To idan Allah ya miki ni'ima, in Allah ya mutunta ki, ya baki miji, ya rufa miki asiri, ki sani ba kyau kika fi kowa ba. Akwai waɗanda in ana magana kyau ma baki saki matsa wajen ba. Duk abin da mata suke faɗa.
To masu sauraro, yadda wannan labari ya kaya kenan. Idan farkon kallon ka ne wannan bidiyon, sai ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, a ƙarshe ku yi sharing wannan bidiyon don sauran mutane su amfana. Ku biyo mu a part 2 ku ji yadda wannan baiwan Allah ta ƙare bayan da rayuwanta ya koma cikin bara. Mun gode.